أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa wannan channel ɗin namu na Shawakat Kwamfuta karo na biyu kenan a wannan makarantar tamu ta Aisha ta haddar Alkur'ani, inda muke karanta littafinmu na Duniyar Sola, wanda muka wallafa ko muka rubutawa ɗaliban wannan makarantar tamu, amma muka ga cewa to bari shi ma dai mu karanta mu yaɗa, la'alla zai amfani wasu daga cikin mabukata. Inda a zaman farko muka yi magana akan mukaddiman littafin nan da asalin sola da yadda ta samu. To yanzu kuma dare za mu fara magana akan ma'anar sola, kamar yadda mai karatu yake gani a screen ɗin nan. Sai muka ce ma'anar sola. To solan nan a taƙaice wayannan abubuwan za ku ga nan mun ce from a solar cell to a PV system. Zaka ga yawanci inda kana duba abin da ya shafi sola, za a bayyana ma irin wayannan abubuwan. Muna da cell da farko, kun gani, from a solar cell, wannan shi ake cewa cell, da Larabci muna ce masa khaliya. Asali sola din ba wai yadda kake ganin allon nan babba ba, haka bane. Ana yin wannan silicon din, ana kera su ne ƙanana ƙanana haka, shine cell din. To kowanne cell ɗaya ɗin nan, idan rana ya zo yadda ke shi, yana ba da wani wuta na DC na musamman, amma wutan da yake bayarwan ɗan kaɗan ne sosai, ba za ka iya amfani da shi a komai ba. To sai ake hikima, sai a zo a haɗa su in series, a zo a yi musu, a jera su, a haɗa negative ɗin wannan da positive wannan, negative ɗin wannan da positive wannan. Sannan ana so a ƙara current ɗin, sai a zo a yi parallel, sannan sai ta bada kamar yadda muka faɗa a sama, akwai sahu a jeren sahu, ko kuma akwai jerawa na tsaye, akwai na sahu. Kowanne aka zo aka yi, aka jera, ma'ana aka haɗa baki, ko da yake za mu zo mu faɗa a gaba. Wannan dai a taƙaice shine cell. To in kuka duba cikin wannan, bari mu yi zooming, za ku ga wannan daga solar cell muka ce to PV. Menene PV din? P ɗin nan ma'ana photovoltaic, V ɗin nan a photovoltaic shine ma'anan PV, photovoltaic. Me ma'anan photovoltaic? Wato wuta na haske, wutan haske. To wannan cell din shine za ku ga a cikin nan. Kun gani guda nawa ne yanzu a layin nan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kun ga nan ma biyar, nan ma biyar, haka aka jera su. Sai a zo a haɗa su a cikin allo ɗaya, sai a kawo glass a shimfiɗa kansu, a sa aluminium a gefe-gefe ɗin, a zuba gam, a ɗaure shi, a yi wannan ta yadda ba zai wargaje ba. Amma da ka wargaza duka haka yake, cell, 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 cell. To ƙwaya ɗayan ne ake cewa me? Cell. In ya zama haka, ya zama module. Kamar yadda mutum yake gani a nan, wasu abubuwa ne wanda in za ka haɗa sola ɗin la'alla kake bukatan su, wasu tools. Duk da dai za ka haɗa sola ɗin ne a gida ko kuma ɗan wani ma'aikatan ka ƙarami, wasu abubuwan ba sai ka neme su ba. To wannan kuma fa ya zama menene? PV system, ya zama nizam. Menene nizam? An haɗa abin ya haɗu, yanzu ya zama kamar wani janareto, wani hanya na cire wuta na musamman. Kun ga yanzu wannan an riga an haɗa solan ne a haɗe, ko kuma an ɗauko panel an haɗa, ya zama menene? A yawa, a nan kuma za mu ga yawa shi ma gashi a nan wajen an haɗa, an ɗaɗɗaure. Dama akwai abin da ake ɗaure sola da shi, musamman inda wanda yake haɗawan zai haɗa ne a wani waje kuma da tsari, babban waje, galibi akwai stand nashi ko kuma karafunan da ake ɗaɗɗaura su a kai, a haɗa a ɗaure, sai ya zama solar panel ɗin, ba wai ƙwaya ɗaya haka ba. Idan mu kamar yadda muke yi a gida ko a makaranta ko a wani wajen da dai kake bukatan wuta kaɗan, kawai sai ka ɗauke shi ma ka ɗaura shi akan kwano ka bari, ba ruwanka da ɗaurewa kawai. Wani ma kawai akan rumfanka ko na zana ko na ka kwano kawai sai ka jingina ka bari, ko a jikin bangonka kawai ya baka wutan kake buƙata. Amma an za ka yi da gaske babba ne, to ana bukatan abubuwa da yawa. To kamar yadda kuke gani, sai muka ce kalmar solar kalma ce ta Turanci wanda yake nufin ka ƙwallon rana, ma'ana ƙwallon rana ɗin shi ake cewa sola ɗin, ko kuma dukkan abin da yake aukuwa a sanadiyar rana ko kuma yake da alaka da rana. Don haka ake cewa solar energy.
Kun ga wani zafi ne, wani energy ne, wani ƙarfi ne da ake samu a jikin wuta, wato wutan ƙarfin rana kenan. Sannan ana ce masa PV, photovoltaic, gashi nan da muke faɗa, photovoltaic cell. Duk ana nufin allon sola, amma sai dai ita sola tana da ire-ire masu yawa, amma mafi muhimmanci wanda aka fi ko kuma wanda ake amfani da su sune guda uku kamar haka. Number one, muna da poly. Number two, muna da mono. Number three kuma muna da thin film. To za mu ga insha Allah za mu kalli bambance-bambancen su. Sai muka ce amma sai dai a yawancin lokaci an fi amfani da poly ko mono saboda ingancinsu da kuma daɗewansu a duniya da kuma yawaitansu a kasuwa. Ga hotonsu kamar haka. Wannan guda biyu da kuke gani shine poly da kuma mono. Bari mu yi zooming, kun gani, wannan shi ake cewa mono crystal, ko kuma gashi da Larabci, ga kuma da Turanci. Mono crystal ko monocrystalline da ake faɗa, wannan shine. Wannan kuma fa poly da Larabci gashi poly crystal. To in ka ji ana cewa allon sola na poly nake so, to wannan zaka ga na mono din, sai ka gashi tsarin shi da kyan shi, gashi nan baki kirin da digo-digo. Amma na poly fa zaka ga cewa shi gashi nan da yake zane-zane, kana kallo a kasuwa zaka gane shi. Ɗaya ana kiransa poly, ɗaya ana ce masa mono. To menene bambancin wayannan guda biyu ne? Shi asali thin film da muke faɗa, shi babu, akwai, amma gaskiya ba amfani da shi galibi, musamman in za ka yi irin wani project ko kuma wanda yake yawon yawace yawace. Kamar misali yanzu ka karanta sola ɗin nan, kana so ka haɗa wani abu. Yanzu haka ina da project da nake so na yi, in dai Allah ya sa na cimma burina zan yi irin wannan. Misali za ka ɗauko ko wani keke napep ka ne, ko wani mota ne, ko keke ne, kai masa rumfa, za ka iya ɗaura sola a jikinsa yana tafiya. To idan baka so ka kawo allon sola irin wancan babban ka ɗaura kai kamar rumfa, za ka sai irin wannan thin film ɗin, yana naɗuwa kamar tabarma, sai ka lillika a jiki kamar wani tamfol, ka sa a baya, ka sa a gaba, ka nannaɗa shi yadda kake so. To galibi a kasuwa yanzu ko ka je wani mala Allah ka faɗa bai san shi ba. Sai muka ce amma sai dai a yawancin lokaci an fi amfani da poly da kuma mono saboda ingancin su da kuma daɗewansu a duniya. To me bambancin su? Sai muka ce bambanci tsakanin poly da mono. A gaskiya akwai saɓani a wajen faɗan bambancin da yake tsakanin poly da mono, amma dai tabbas akwai bambanci. Sai dai wannan bambancin ba shi da wani tsari, ba shi da wani tasiri mai ƙarfi ga mai amfani irina da irinka. Don haka kar mai amfani da sola ya damu da wannan a bambancin, domin dukkan nau'uka biyu suna da kyau da inganci da daɗewa a duniya har tsawon shekara 25 da kuma fitar da wuta iri ɗaya in dai girmansu ɗaya ne. Amma akwai yadda ake gane allon sola mai ƙarfi sosai da mara ƙarfi, wanda shi ya kamata mu faɗa a gaba insha Allah. Ma'ana wani yanzu hakan ya ji wannan, la'allan ya je saya zai ce ni poly nake so, ni mono nake so, ni kaza. In babu, la'alla ko ba zai sayi wancan ba. A'a, a matsayinka na mai amfani a gida kamar kai kamar ni, wanda ba wani abin wannan muke ba, kawai dai mu samu dai mu dan lallaba mu kunna wutan mu da dan fankan mu da dan TV, ko a makaranta mu dan kunna fankan mu, ba ma son sayan fetur irin wannan. To zaka ga kowanne ka samu yayi, matuƙar ana amfani da kawai watt ne. In an ce wannan watt 100, wannan ma 100, to duka ɗaya ne. Wannan 150 watt, wannan ma haka, wannan 30 watt, wannan 20 watt, in dai watt nasu ɗaya ne, to duka ba matsala. Bambancin da muke faɗa din a gaskiya ba kowa ne zai amfani da shi ba. Sai dai yadda muka faɗa, ya za ka gane ingantaccen allon sola, muka ce shine za mu faɗa a waje a gaba. Sai muka ce wuraren da ake amfani da sola. To shin sola ɗin nan wai a ina ake amfani da shi? Kaga ana buƙatan ana amfani da sola a wajeje da yawa, ma'ana yana da ayyuka da yawa. Sai muka ce ana amfani da sola a wurare masu yawa kamar ta tauraron ɗan adam, ma'ana irin satellite da ake wurgawa sama, suke ɗauko fotuna, suke ɗauko wasu abubuwa. To asali ana in an harba suna zuwa ne su je can sararin samaniya su tsaya. To wannan tafiyan da suka yi nan fa, wannan injinan da yake jikinsa da yadda yake ɗauko hoton ya tura mana a receiver, ya tura a kaza, yana buƙatan shi ma sai an sa wuta. Ai receiver gidanka ma sai ka sa wuta. To shi kuma wa yake ba sa wutan? Wani igiya ake ɗaura ne ya je sama ɗin ya zauna Ya dinga bashi wuta. Kaga babu ba batir ɗin agogo da ake sa masa ko na tocila. To a ina yake samun wutan da yake aiki? Yana samu ne a jikin sola. A jikin sola, a jikinsa ɗin ne za a yi masa allon sola a ɗaɗɗaura a jikinsa, sai ya harba. In ya je sama ya zauna, a gaba za ka ga fotonsa. To wannan hasken ranar sai ya dinga basa wutan da zai dinga aiki ko da shekara 20 ne. Wani abin na zai tsaya a shekara 20 a sama, wani shekara 10, wani 30, wani 50, haka zai je zauna saboda yana samun bukatunsa. Sai muka ce tauraron ɗan adam wanda ake harbawa ta je ta zauna a sama tsawon shekaru 50 ko sama da haka. Inda kuma babu wutan lantarki, to ana haɗa wutan sola ne. Sannan kuma ana amfani da sola a dukkan na'urorin da ake harbawa sama. Ma'ana in ba wutan lantarki a gida ko kuma ana yawan ɗauke wuta da sauransu, to ana amfani da sola. Dama sola ya fi amfani sosai a inda babu wuta, ko kuma akwai wutan amma wajen kaɗan ba za ka iya jan wuta sosai ba. Yanzu misali gashi nan ina cikin makaranta, ga kuma akwai wuta, ga kuma wutan da ya gashi akwai, amma ina amfani da wani kayan wutan da shi yana buƙatan wuta cikakke 220 volt, 220. Yawanci wutanmu kuma za ka ga yanzu da aka ɗauko mita ka auna, volt 170, 180, in yayi ƙoƙari 200, wani ma 150, wani ma ƙasa da haka. To shi kuma wannan abin la'alla yana buƙatan volt 220, kaga sai in yi amfani da sola na, ba matsala. Yanzu haka gashi nan fanka a kunne, menene na jona sola, saboda in na ɗaura a jikin wutan NEPA direct ba zai min aikin da nake so ba. To inda akwai wuta, la'alla wani kuma ba mamaki kai da pole waya akwai nisa, ko kai da inda zaka samu wuta akwai nisa, ko da a cikin gari ne, kaga asirinka a rufe, sai ka sai sola. Ko kuma irin wanda suke wasu anguwanni, sabon anguwa, in ka ce zaka ja wuta ka kawo gidanka, zaka kashe kuɗi da yawa, ba pole waya a kusa, igiya zai yawa. To irin wannan shawaran da za baka, ka bata zuciya, ka danne zuciyanka, ka nemi sola. Duk da lokacin haɗawan zaka ɗan kashe kuɗi, idan ka haɗa sai ka gaya maka amfani. Kuma shi daɗinsa koyaushe, ko da yake a gaban insha Allah za mu ji, koyaushe baka shakka. Yanzu hakan nan gashi ina karatu nan, naga kwamfuta na ba caji, ba zan taɓa jin tsoro a ce wai shikenan a waya na ba caji, kwamfuta na ba caji, an ɗauke wuta, zan kunna dish amma ba ka wuta ba, ga wani lokacin program ya ina so in gani in kalli labaro ba wuta. An mai sola shi bai ruwansa da haka. Abin da ake cewa wai a jemage yake cewa in ta shine a naɗe ƙasa. To in dai har dole zai amfani da ƙasa, ma'ana wutan NEPA za ka ga kai ba ruwanka a kawo a ɗauke. In ka kana buƙatar wutan NEPA, to za ka yi wasu abubuwa ne mai nauyi sosai, mai muhimmanci, wanda kai kuma solan kaɗin ƙarami ne, bai kai irin wancan aikin ba. Ko kuma a lokacin irin damuna ana ta ruwa, baka samu caji mai kyau ba, ko a lokacin sanyi. Shi ɗin ma masu kuɗi suna iya ƙara doubling ɗin wannan system ɗin nasu ta yadda za su samu wuta da yawa. Sai muka ce ana amfani da su a wajen na'urorin da ake harbawa sama ko kuma ake ajiyewa a daji inda babu wuta. Ma'ana Turawa suna kai isin wasu na'urori jaji su aje. Yanzu za ka ga kai ko nan gashi nan a Borno ko a Maiduguri, ka je irin kan cross roundabout na koda na kasuwa, za ka ga akwai camera, security camera. To wannan security camera za ka ga a kansa akwai allon sola ɗan ƙarami wanda za ka ga wireless ne yake aiki. Duk abin da ake a bakin kasuwan nan, gabas da yamma, kudu da arewa, a nesa kake, a kusa kake, kyamarar nan yana naɗa yana tura musu wirelessly haka. To kaga shi yana buƙatan wuta, a gefen kuma ba wuta, sai kaga ba rana ba dare ba yamma an sa masa sola an bar sa yana aiki da shi. Wannan duka aiki ne irin na sola. Ko kuma wani abin da za ka yi jeji a ajiye, ana kula da dabbobi, ana kula da harkan wasu abubuwa, duk ana sa musu sola ne a jikinsu. Sai yanzu kuma muka ce ci gaba ya kai ga ana amfani da sola a cikin manyan jiragen ruwa da jiragen sama da motoci da ƙananan abin hawa masu yawa, wanda ba sai an zuba wa jirgi mai ba, sai ya tashi sama, sai ta tayi ta je duk inda za ta je. Haka ma motan sola. Sannan kuma ana amfani da sola a manyan kamfanoni da asibitoci da sauran ma'aikatu inda ba a yarda a ɗauke wuta daidai da minti ɗaya ba. Ma'ana irin manya-manyan ma'aikatoci, kamfanoni ne, universities haka, asibiti, inda ba sa so a ɗauke wuta, sai kaga kowanne zai haɗa solansa gwargwadon yadda zai ishe sa. Amma manyan kamfanoni, a ce asibiti da sauransu, sai an cire kuɗi ba na wasa ba, sai an yi ɗakin batira da gaske, sai an kawo panel ɗin, an samu fili mai kyau, domin wutan da ake buƙata a wajen yana da yawa. Haka kamfanoni.
Za ka ga irin kamfanoni a wajejen Turawa, beni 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 jikin gaba ɗaya, a maimakon a sa irin su tile da ake sawa, ko da yake tile ana shine wanda ake sa bango ba, da yake mu dai shawakan ne. To wanda ake mammanna a jikin bango ko a ƙasa duk sai ka ga an shimfiɗa kai wani wajen ma kwalta, hanya da kake taka ka tafi ɗin duk allon sola ne wanda shi yake ba su wannan wutan. Sai ka ga shekara aro aro su ba ruwansu da an ɗauke wuta an kawo, suna amfana, amma fa an kashe kuɗi. Sannan kuma ana amfani da sola a jirgin sama. Yanzu jirgin sama ya kai ga zaka ga jirgin sama ne yana tafiya ba mai, yana zagaye duk inda ya ga dama, ya je ya sauka ya komai, kamar yadda za ku ga fotunan su a ƙasa. Haka jirgin ruwa akwai masu nitsewa a ƙasa, su nitse su yi wannan, amma duk kuma suna amfani da sola. In ka ce to taya a cikin ruwa, lokacin da yake waje cajin da zai yi da batir ɗin da yake jikinsa ya kai ga in yi cajin sa ya ɗauki wasu awanni a ƙarƙashin ruwa. Haka shi ma na saman, kamar yadda ake faɗa, batir ɗin da yake jikinsa in yi caji, da misali zai je wani wajen da akwai sanyi ko akwai raba ko inda ba rana, to zai kai misali an kwatanta awa 24 ko awa 40 da wani abu, ko bai samu rana ba, batir ɗin zai iya riƙe shi. Haka suke shiryawa, ba wai haka kawai ake irin namu kana cikin yin aiki a batir ya run down ba. Sai muka ce ma'aikatu inda ba yadda a ɗauke wuta da minti ba. Sannan kuma ana amfani da sola a gidaje inda ba a samun cikakken wuta ko kuma inda ba a samun mai da sauransu. Ga wasu daga cikin kayayyakin da suke amfani da sola kamar haka. Bari mun yi zooming, mai karatu zai ga cewa kun ga yanzu wannan wasu abubuwan project ne. Ga jirgin da muka faɗa, kun ga wannan jirgi ne, wannan hannun nasa ko fifigen nan gaba ɗaya sai ku ga panel ɗin sola ne a jiki, yana akwai batir nasa. Batir ɗin kuma suna amfani da lithium ion ko kuma lithium titanic. Batira ne wanda suke riƙe wuta sosai, sannan kuma ba su da nauyi. Su ne a cikinsu ake jera. Kun ga wannan ma jirgin ne, kun ga wannan ma shi ne. Nan baki da kuke gani nan duka menene? Allon sola ne. Kun ga yanzu kamar wannan kawai dai karambani ne irin wanda ya yi dan iliminsa na sola. Kun ga mashin nasa ne, ya je aka dan wawwalda masa karafuna a nan, ya ɗauki allon sola guda uku, ina ga ko 150 ne ko 200 ne, guda uku ya ajiye su, parallel ne ko in series ne, gashi nan yayi. Kaga mota mashin nasa yana tafiya, gashi da rumfansa, sannan ba sai ya zuba mai ba. Kun ga a ƙasa shi ma wannan yayi wani abinsa, gashi nan kamar darkuwa haka. Kun gani kawai ya ɗaura bayan. Da yawa irin su Lagos da sauransu suna yi. Haka je ka samu wani mota ko dan mucecce a wajen Ajaokuta ka saya, da yake dama project ne, aiki za ka yi, sai ka je ka barka nan, ka tsara nan, ka fuda nan. Dama duk lokacin da kace za ka yi irin wannan abin, jama'a, akwai wasu abubuwa sai ka zama mahaukaci, sai ka zama wawa, sai ka zama dolo, sai ka zama baka san daɗin kuɗi ba, sai ka yadda da zagi, sai ka yadda da kushiya, amma watan wataran kuma sai ka ba mutane mamaki. Yanzu in ka je ka samu wani Ajaokuta a wajen wani abin nan, a walda ma nan, a fasa nan, in ka ga wani ƙarfe ka saya, ka je kana wani, wani zai ce wannan bai da abin yi ne, mahaukaci ne, kaza kaza, amma kai kuma kana ganin shi ne mahaukaci. Yana maka kallon biri mango, kana masa kallon ayaba. Saboda haka dole in ka sa kanka cikin irin wayannan abubuwan, kuma kai da kuɗi sai ya zama kuna gaba da kuɗi, da kuɗi da maciji maganin su kashewa, kana gani zaka kashe. Yanzu sai kaga kana tunanin wani project, sai ka je babban layi ka sayo wasu abubuwa ka zo ka hada, sai ka aika Lagos a siyo ma wasu abubuwa, sai ka je ka sai abu kaza ka zo ka hada. Dole sai kana da kuɗi, sai akwai buluga. Kun ga yanzu kamar wannan, gashi nan da yadda ya wannan abun da panel din da ya sai, an kaji kuɗin da ya hada wannan zaka yi mamaki. To amma menene? Ci gaba ne. Kuma watan wata rana zai baka mamaki. Yanzu wannan abin da ya yi, mai mota misali, wani yana hawa motar miliyan 10, in ya kalli mai wannan kuma sai abin ya basa sha'awa. Kun ga wani abu ne wanda da kokarinsa da project, kai kuma wasa ya kai ka kawo. Kuma irin daɗin da ake ji a cikin irin wannan abin ba mai jinta sai wanda ya shige ta. Kamar yadda Ibn al-Qayyim, in ban manta akwai Ibn Taymiyya ne yake cewa a law ya alamul hukamu wa abna'ul hukami ma nahnu fihi min lazza la jaladuna alaihi bisuyuf. Yace wallahi da masu yaran masu mulki da irin yaran masu kuɗi, ko su masu kuɗin da mulkin sun san irin daɗin da muke ji a matsayinmu na malaman islamiyya masu koyarwa, masu bincike, ya ce da sai sun ɗauko takobi sun sassare wuyanmu don suna baƙin ciki da daɗin da muke ji. Amma da yake ba a sani ba, sai ka ga mutum sai ga yana ganin kama ɗan wahala ne kawai. Duk inda aka kalli malamin firamare ko malamin islamiyya ana ganin sa ɗan wahala, amma kuma wani daɗin da wannan malamin yake. Yanzu gashi nan na zauna a nan, alhamdulillah, na ɗauki kwamfuta na na ajiye a cikin makaranta, ba da matsala, ga wuta na kunna, an jima kaɗan in sha ruwa na mai sanyi, yi, in ci abinci na, in yi kaza, in ba da darasi, in ji daɗi. Wannan abin yana sa min wani abu mai daɗi a zuciyana wanda mai kuɗi baya iya samu. Saboda haka wanda yake irin wayannan abubuwa, in baka sani ba, kana ɗaukan sa ɗan wahala. To amma kuma wani daɗin da yake ji domin ƙaruwan da yake yi, kullum kana cikin bincike, ka haɗa nan, ka gano nan, ka cire nan, to sai ka rabu da mutane da abin da za su faɗa maka, sannan za ka yi irin wannan. Ku duba na gaba, za ka ga gashi nan wani ka rasa keke ne ko mashin ne ya yi, gashi nan mai taya uku, tricycle haka. Ka duba, ya sa panel nashi biyu a baya, kuma kun ga yana tafiya, zai je ko ina. Wannan kuma gashi nan. Don haka duk lokacin da ka ce za ka yi irin wannan project ɗin, to fa kai ma sai ka shiga cikin ƙungiyar shawakar tukuna kafin ka ci gaba. Kun ga wannan Keke NAPEP ne, bari mai zooming. Duba, Keke NAPEP ne, amma ya tsitsine wa keke nafen nan, ya kacancana ta, ya ɗauko panel ya ɗaura a saman. Kun ga yana tafiya ba ruwansa. In ka shiga mai shi sai ya wuta ya barka. Ku duba wannan a ƙasa, kamar keke mai taya biyu ya mayar da shi kamar mota, ya je an wawalde wasu abubuwa, gashi nan an sa masa panel yana tafiya. Ku duba wannan ƙaramin mota ne, amma shi ma motar nasa yadda ya ɗaura sola. Ku duba wannan, ku duba wannan ma, irin Hiace na da ƙaramin nan. Kun ga wannan duka project ne, ba wanda zai san amfani wannan abin da daɗinsa sai wanda yake ciki. Yanzu wani kana faɗa yana ganin kamar hauka ne, to amma ba hauka ba ne. Wani daɗi da ake ji a cikin irin wannan abin da ci gaba, kai ba za ka same shi ba. Kun ga wannan kuma mota ne na sola, amma na asali, ba wai wanda na yi haka ba. Kun ga na bature ne kansa ɗin, shi kuma thin film ne ma a kai, irin sola mai nannaɗi wannan. To sannan za mu ga cewa ga kuma tauraron ɗan adam da muke faɗa, satellite da ake harbawa ya je sama ya tsaya. Kun gani, zai je sararin samaniya. Ku duba gefe-gefen nan, duk taurari gashi nan, shi ya tsaya haka shekaru aro-aro. Kun ga wannan da wannan da wannan din suna ba sa wuta a jikinsa. Kun ga wannan ma shi ma tauraron ɗan adam ne, wannan ma shi ne, kun ga wannan ma shi ne, wannan ma shi ne. To a taƙaice inda ake amfani da sola kenan. Kai ma yanzu haka kwakwalwanka za ka zauna ka kirkiri wani abin ka. Yanzu laptop da yake gabana ɗin nan, kawai in na ga kullum batir ɗina baya, yana running down da wuri, yana abin nan ɗina, maimakon je nemi a wannan, duk da akwai power bank da muka faɗa a littafinmu na kwamfuta, akwai external batir, amma zan kawo wani panel kawai in je in aje ku daidai da ko 20 watt ɗina ne, ko da tsofo tsoho ne, zan je in kawo guda biyu in haɗa. In wutan ya yi yawa, in je in samu kayan rage wuta in ɗan rage shi, in yi wasu dabarbaru na direct kawai in na ɗaura kan kwano ko a gefe in na aje, sai ka ga ina karatu da laptop ɗina ba ruwa na. In haske nake so haka da yanka koyi wannan zai amfane ka dabaru da yawa da zaka haska wuta a gidanka. Yanzu kamar ni misali, yanzu a ce an ɗauke wutan NEPA, sai ka kunna janareto ko kuma sai kana neman fatila, kana neman kafi NEPA. Ni yanzu ban san ma akwai fatila a duniya ba, ban san ma akwai wani kafi NEPA a duniya ba, saboda 24 hours wuta ɗin, matuƙar dai wutan haske da wutan caji, to ba na rasa shi. Duk yadda aka yi lalacin solan da zan hada, duk kankantansa, da caji da wutan a abin nan haske, to ba zan rasa shi ba. Ba mamaki lokacin da ko yaro ne a gida ya ga cewa ya ga duhu, to fa zai san cewa lalle yau wani abu ya faru. Me yasa? Dan bai saba gani ba. Kun ga mun zama wani dan ƙaramin a America ko dan ƙaramin Saudiya kenan. Saboda haka yana da kyau mutum ya koyi irin wannan din, sannan a kar ya damu da wahalhalun da zai sha a ciki ko maganganun mutane. Kai dai matuƙar kana so ka cimma wani abinka, to kar ka kula, watan wata rana insha Allah za a yi mamaki. Abu na gaba sai muka ce falalan sola akan wutan NEPA ko janareto. Ma'ana janareto da sola an aka ajiye, wanne ya fi wani, waye ya fi daraja, me bambancin su? Sai muka ce tabbas sola ta fi wutan NEPA da janareto duka amfani, sai dai ita sola tana da tsada a lokacin haɗawa, amma da za a daure a haɗa, to ya fi kowane irin wuta. Dalili kuwa shine shi wutan sola ba shi da haɗari na kashe mutum ko gobara kamar na NEPA. Ma'ana NEPAn nan yanzu yana taɓa ka, zai iya wannan naka ya kashe kai, kama ka. Saɓanin wutan sola, shi DC ne, zai ɗan jaka lokaci kaɗan ne. A hakan ma idan wutan ya yi yawa, sannan ko wani lokacin ɗanye da sauransu, sai dai ko kuma ya ƙona ka idan current ɗin ya yi yawa. Shi ɗin ma dai yana kashe mutum, amma ba zai kashe mutum a garaje ba kamar wutan NEPA. To sannan kuma shi bai da ƙara kamar janareto. Kaga janareto yanzu ka kunna, musamman in gidanka ƙarami ne, war yana ta damunka.
Wataran ma irin ɗan tegan ka ƙarami da muke amfani, sai ka zo ka ja sai ka Kickstarter ya tsinke, wataran plug ya ki, wataran kaza. Ana cikin yi kana shan fanka ka ga mai ya ƙare. Duk wannan wutan sola baka da matsala. Ko da a ce gidan naku a matse ne, duk kankantansa, in ka kawo shi baya karan komai, kamar wutan NEPA yake shiru, haka zai dinga baka wannan. Dan haka anan ya fi janareto, ya fi wutan NEPA. Amma idan an haɗa ta mai kyau, ma'ana hakan ba zai ba sai an haɗa ta mai kyau, ka cire kuɗi ka haɗa mai kyau ko kuma ka kira masu haɗawa. Sannan kuma ita sola babu wanda zai zo ya ce maka kawo kuɗin wuta, sai ka ga lafiya kalau, ba wanda zai zo ya ce maka kawo kuɗin NEPA. Wata ya ƙare bai ƙare ba ana damun ka, kai dama baka da matsala, kana shan wutan Allah ne, daga rana kake samu. Ko ya yanke maka wuta, ba wanda ya sai zo ya yanke maka wuta. Ko a ce duk Najeriya wuta ta lalace da sauransu, wata haka yana faruwa, a ce giwa ta ture waye ka injin, Boko Haram sun harbe kaza, wannan duka mai sola shi ba shi da matsalan nan. Sannan kuma ita sola ba ta gurɓata muhalli kamar yadda janareto yake yi. Ma'ana kamar a duniya yanzu har lokacin corona nan aka ce an gano cewa yadda a ce ake ɓata muhalli, yanzu ya kamata a ɗauki wani mataki ma. Cikin wata 2 nan duniya kamfanoni ba sa aiki, motoci ba sa yawon, lockdown ɗin nan ya sa aka ce hatta yanayin duniya ya yi kyau, dabbobin ruwa da na waje da ko'ina da itatuwa sun murmure sun ji daɗi. Ashe su wutan ƙaran janareto, ƙaran mota, wutan hayakin diesel na fetur da waye nan duk suna kawo duniya matsala, kamar yadda suke faɗa yana ɗumama yanayi. To shi sola baya haka, baya gurɓata muhalli. Sannan kuma sola baya buƙatan sabis ko canza wani abu in dai batir ɗinta yana da ƙarfi. Ma'ana sola ba kamar janareto bane, in an yi sati ɗaya biyu ka je ka yi sabis, ka kira masu gyara a gyara nan. Sola in ka aje, ka aje kenan. In dai ya samu inda za ka aje mai kyau, ba ruwansa da ruwa, ba ruwansa da zafi, ba ruwansa da sanyi. Shekara ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba 10 ba, haka zai ta tafiya. Ba za ka taɓa ji an ce ga wani abu ya ɓaci a jikinsa ba. In akwai abin da zai samu matsala sai dai batir. Shi ɗin ma akwai shawarwarin da ake bayarwa akan batir, in baka bi bane yake samun matsala, wanda insha Allah a ƙarshe za mu faɗa, domin ana cutar da masu haɗa sola da masu sayar da kayan sola ta ɓangaren nan. Su ma suna cutuwa kuma ana cutar da su, kuma su ma suna cutarwa saboda rashin sanin irin wayannan abubuwan. Sai muka ce haka kuma sola ba ta buƙatan zuba mai. Sannan kuma duk lokacin da ka ga dama sai ka kunna ka yi amfani da ita, matuƙar dai tana fita, matuƙar dai rana tana fita. Ma'ana yanzu haka kamar yadda na faɗa, in na zo ina so in kunna laptop in yi wani abu, ba na abin nan cewa an kawo wuta ko ba a kawo ba, an ɗauke mai, kawai ko yaushe dama na san ni ina da wuta. In waya na ne, ko yaushe na san cewa dai waya na yana da wuta. Me yasa? Saboda ina da sola. Idan kuma misali wani program zan kalla na TV ko a dish, ko yaushe bana shakka, in ma ƙarfe dubun dare za a kawo a za a yi abin, in ma tsakiyar rana ne, in ma yaushe ne, ni dama garanti ina da wuta. Saɓanin wani, la'alla sai an fara za a ɗauke wuta, ka kunna janareto ya ke tashi, ba ka da kuɗin mai kaza. To mai sola shi baya fama da irin wannan matsalolin. Sai muka ce sannan kuma duk lokacin da ka ga dama sai ka kunna ka yi amfani da ita, matuƙar rana ta fita, a rana tana fita ta fada. To wannan shine wasu daga cikin fifikon wutan sola akan NEPA ko janareto. Kun ga akwai bambanci kenan. A gaskiya sola akwai daɗi, sai dai matsalan sola ɗaya, lokacin da zaka haɗa fa sai ka yi motsi, shine matsalan. To bayan mun ga wayannan abubuwan kuma akwai a rukunnan sola. Sola ɗin nan kace za ka haɗa, akwai wasu abubuwan da dole da su tukun ake haɗa sola, rukuni. Kamar yadda aka ce rukunan musulunci, ɗaya in ya fita baka da musulunci, rukunan imani haka, rukunan isani. To haka rukunan sola, idan babu ɗaya sai dai ba za a ce ma yanzu, ko da yake ko na musulunci za a ce in babu wani la'alla ko wani uzuri ne, sai dai musuluncin naka la'alla in baka yi inkari ba, ba za ka zama arne ba. To haka solan, idan wani rukuni ya fita, akwai rukuni mai ƙarfi sosai wanda in ya fita ban da shi, amma an dai wasu rukunan suka fita, za ka iya samun wutan sola ka yi amfani, sai dai ba za ka yi cikin daɗin rai ba. To shine yanzu za mu faɗa su ne rukunan sola. Sai muka ce duk wanda zai haɗa sola to dole yana buƙatan abubuwa guda biyar ko huɗu kamar haka. Number one, kana buƙatar solar panel, allauhatu shamsiya, ma'ana allon solan kenan. Na biyu, kana buƙatan batiri, albitariya, batir ɗin da zai aje ma wuta. Na uku, kana buƙatan charge controller, munazzimu shahan, wanda zai dinga yin a controlling ɗin wutan da yake sauka daga sama ya shiga batir. Na fudu, kana buƙatar flexible wire, asilkul marin waya ne, amma irin wanda mai waya mai tsintsiya, ba waya mai tauri ba. Na biyar, kana buƙatar inverter al'akis. Ta wayannan rukunan da su ake hada solar: solar panel, batir, charge controller, flexible wire, inverter. Sai muka ce to waɗannan abubuwan in har za ka yi amfani da solar, to kana dole kana buƙatan su, duk da cewa akwai abin da shi ba rukuni ba ne, amma kuma yana da muhimmanci sosai, kamar inverter da kuma charge controller. To yanzu kuma bari mu a ɗauke su ɗaya ban ɗaya domin mu bayyana su gwargwadon iliminmu, kamar yadda muke faɗa kullum, gwargwado jama'a. Kun ga a nan wajen sai muka ce allauhatu shamsiya, solar panel. Kun ga ga mono a nan, kun ga ga poly a nan, shi ga cell nasa, wannan kuma ga cell nasa, kun gan shi a nan babba. To wannan shine allon solar. To me ake nufi da allon solar? Me definition din shi? Tarifin shi kenan. Mun riga mun yi magana akan allon solar da farko da nau'ukansa guda biyu, don haka ba sai mun sake magana ba. Shi wannan allon kuma aikinsa kawai shine ya tattaro hasken rana sai ya mayar da shi wuta, amma kuma wutan DC, daban yake da wutan AC, wato wutan NEPA. Da zaran ya wutan NEPA, ma'ana wutan AC shine NEPA. Muka ce da zaran ya baka wannan wutan, to aikin allon sola ya ƙare. Sai dai kuma ga abu mai muhimmanci wanda muka yi alkawarin faɗansa a baya, wato shine ta yaya za ka gane allon sola mai ƙarfi da inganci. Ma'ana yanzu definition nashi ba ma buƙata, don a baya mun ce maka meye sola, ga yadda ake solar array, solar module da solar cell da sauransu. To yanzu kawai muka ce in aka ce solar ko allon sola, kawai shine wani allo da yake aikinsa shine kawai ana yin sa ne da silicon, kamar yadda muka faɗa, wani sinadari ana cewa silicon. Wannan shine gashi baki baki na a saman, kaga an sa glass an naɗe shi ne kar silicon ɗin ya ɓaci. Kawai shine ma'anan rufe shi haka da kuke gani da glass. To idan rana ya zo ya fada a kai ko ya kalli hasken rana, sai ya ɗau ya zuki hasken rana ɗin, ya yi converting nashi, ya hawwala shi, ya mayar da shi wuta, wutan kuma wutan DC, wutan batir. Kaga aikinsa ya kare kenan. Amfanin allon sola kadai, ba abin da zai iya ma sai dai kawai ya juya hasken rana ya zama da shi wuta, aikinsa shi ya kare. To yanzu muka ce ta ya zaka gane allon sola mai inganci in ka je saya? Sai muka ce dukkan nin allon sola na poly da mono duka suna da ƙarfin da kamfani tana bayar da garantin shekara 25. Duk abin da kamfani ya yawanci za a ce ma akwai garanti ko warranty na shekara kaza ko wata kaza. To allon sola za a baka garanti shekara 25, za a ce ma ba abin da zai same shi in ka ɗaura inda ka ɗaura ka bari, ba wuta ba ne ya taɓa, ba wani matsala ba ne, ba fasa shi kai ba, ba ruguza wani abu kai a kai ba. In a aje ne, shekara 25 an baka garanti, in dai baya aiki kamar kamfani. Sannan sai aka ce amma kuma akwai wanda tana da ingancin da ma ya fi haka. Wato shekara 25 ɗin ma ba an ce maka wai a shekara 25 ne zai lalace ba, a'a, garanti wannan aka baka, kafin nan da shekara 25 ko me ya faru zaka iya mayarwa. Yadda ake, amma fa kar ka ce ka je ka saya a kasuwa, bayan wata ɗaya biyu ya ɓaci ka ce za ka mayar. Maganan kamfani ne wannan, garantin kamfani yawa, kuma da sharaɗi ya zama ba kai ka ɓata ba. Haka ake, ma'ana ingancin da ma ya fi haka, yadda ake ganin shi da ido kuma shine kamar haka. Ma'ana allon da daga ka gani da ido zaka gane mai inganci ne. Number one, sai muka ce allon sola mai BB4. Akwai wanda ake cewa BB4, akwai BB3, akwai BB5. Sai muka ce domin muna da BB3 da BB4 da BB5, amma gaskiya ba a cika samun BB5 ba, sannan kuma BB3 da BB4 ya fi yawa a kasuwa. Don haka BB4 shine na tsakiya ta wajen inganci, ga hotonsa kamar haka. Ma'ana yanzu inda zaka je sayan allon sola, wani ma bai san meye su BB din ba, kawai sai dai a ce ma mono ko poly ko kuma wannan yana da kyau ko ingantacce. To a gaskiya amma wannan su BB4 ɗin nan, wanda yake aikinsa ko professional shi zai faɗa maka. Yadda za a yi ka gane, ka duba na ɓangaren nan gefen nan, bari mu yi zooming, za ka ga wannan shi ake cewa VB3. Kun ga mun rubuta a nan, wannan fa VB5. To ta yaya za ka gane? Ku duba kowane cell. Kun ga wannan shine muka ce cell, wannan kwarkwar ɗayan, wannan ma cell, wannan ma cell. Kun ga a saman nan muna da cell nawa? Muna da cell shida, ufuki kenan, inda horizontal. To muka zo vertical haka, za ga muna da menene? Cell ɗaya, biyu, uku, fudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. To kowane cell in ka lura sai ka ga a cikinsa akwai wani layi guda uku kamar igiya. To layin da ya haɗa cell ɗin sama da ƙasan nan ƙwaya uku uku nan, in ka ga uku sai a ce BB3, in ka ga fudu sai a ce BB4, in ka ga biyar a ce BB5. To wannan BB3 ɗin shine na da. Ge shi ma fa kar mu manta fa wutansa da komai ɗaya ne da wancan, da ingancinsa da daɗewa, amma wannan ya fi ƙarfi sosai na daɗewa a duniya. La'alla da a ce wancan BB3 misali in zai yi shekara 25 ko 30 ya ɓaci ko ya mutu, to BB4 ko 5 ɗin zai kai shekara 50 misali. Idan wani abu ya rushe a kansu ko ya fada ya fashe, da BB3 zai daina aiki, BB4 ko 5 har yanzu la'alla zai dinga yin aiki, zai dinga baka wutan koda kaɗan ne. Wannan shine bambancin. To me igiya uku shi ake cewa BB3. To wannan kuma sai ku duba kowane cell za ku ga igiya huɗu, 1, 2, 3, 4, 5, kai BB5. Kun gani BB5, kowane cell in ka duba igiya biyar biyar, layi biyar biyar, to shi ake cewa BB5. Amma gaskiya an ka je saya, musamman a irin kasuwanninmu, in ba dai kai ne zaka faɗa ka duba ba, wani yanzu ka ce masa sola mai BB kaza bai san wannan ɗin ba, sai dai wanda ya san sola ta hanyar karatu. Kuma yawanci wani ba ta hanyar karatu ba ne, kawai ya ga ana yi ne shi ma ya shiga. Wani kuma la'alla ya yi ɗan karatun kayan wuta, ya iya haɗa positive da negative nasa, shikenan ya san DC da AC zai shiga. To amma ana so ka san shi ta ɓangaren nan na ilimi. Na biyu, ta yin da ake gane ingancin allon sola, muka ce kuma ana gane ingancin allon sola da gilashin da aka saka mata, domin ba a so a saka mata gilashi mai yalƙi sosai a jikin allon sola, saboda yana rage ingancinta. Don haka mai sayan sola kar ya sayi irin wannan. Ma'ana ku duba wannan panel ɗin, za ku ga yana shining sosai. To wani bai sani ba zai ce kai wannan mai kyau ne, ku duba sabo katakar jikin ba karyan. A'a, asali solan da kaga allon nasa kamar kwalba yana yalƙi, to ingancinsa bai kai wancan wanda baya yalƙi, mai ɗan kurshashi kurshashin mai dumus haka ya fi inganci. Ba a so yanzu wannan rana ya zo da kesa, kun ga ranan zai yi a wannan ya sake komawa, ko kuma ba zai karɓi rana yadda ake so ba, shine matsalansa. Don haka kar ka kalli irin wannan ka ɗauka cewa shine original. A'a, ingancinsa bai kai wancan ba. Allon gilashin nasa shine ingancinsa. Na uku, ana gane ingancin allon sola da diode. Kun ga diode, kowa ya san diode din yana abin nan wuta wanda yake bayan allon, domin ana samun allon sola wanda babu diode a jikinsa, to wannan yana da ƙarancin inganci. Ma'ana in ka buɗe bayan sola zaka ga akwai diode, wani kayan wuta da ake cewa diode. Idan wuta ya zo ya shiga ta nan ba zai iya reverse ba. To asali wanda yake da diode din shi ya fi inganci, domin ba za ka samu hatsarin konewan solan ba, ko kuma wuta misali yanzu da rana, idan rana ta fada an baka da charge controller, wutan batir naka din kuma sai fara koma sola. Kamar yadda a famfo idan dam ya cika in ba a rufe ba ya sake yake sake ja, shi ma haka sai ya zama solan naka ya zama mai, ya zama shine load. To amma lokacin da akwai diode din, in ya ce zai koma diode din sai hana shi, in zai koma diode sai hana shi. Shine amfanin wannan diode din. Ko kuma lokacin da ka je ka aje allon solan ka inda akwai dan bishiya bishiya ko rumfa rumfa, to zaka samu wata ɗaya ɓangaren rana yana kallon allon, ɗaya ɓangaren inuwa. To hakan yana cutar da allon sola. To in ba shi da diode haka din yana tasiri ya ɓata wannan allon, ko kuma ya kasa cire wutan da ake so. Amma akwai diode sai ya inganta wannan wutan ta yadda zai cire daidai. Shi yasa allon sola, insha Allah za mu kawo foton diode mu nuna maka, ko kuma za mu nuna bayan allon sola da diode din. To dole ya zama akwai diode. Diode din ma in ya zama mai huɗu haka ko shida haka, gwargwadon yadda suka sa diode din, gwargwadon kuma yadda aka ba sa kariya. Sai dai 'yan China da wasu kamfanoni suna zalunci. Zaka ga ka buɗe bayan zaka ga diode takwas, 10, 10, amma ƙarya ne fa kawai. Diode din an sa shi kamar ado ne, na ƙarya ne, ba wai aiki suke ba. Akwai irin wannan, sai mutum ya mai da hankali, kamfani tana zalunci. An sa diode din amma ba diode na aiki ba, asali guda biyu ne mai aiki, ko kuma ba ma mai aikin a ciki, suna iya yin haka. Sai mutum ya mai da hankali. Sai muka ce faɗakarwa: mai karatu kar ya zafafa wajen binciken ingancin allon sola, domin dukkan nau'i guda biyun da muka faɗa na sola suna da kyau ga mai amfani da shi a gida ko ofis. Saboda duk ingancin allon sola aka ce ba zai baka 100% wutan da aka rubuta a jikin allon cewa yana fitarwa ba, sai dai ya baka 75%, 75% kenan na abin da aka rubuta a jikin, saboda wasu dalilai kamar haka.
Ma'ana, duk lokacin da kaga allon sola an ce wannan yana da watt 150, to ka buga shi gida 10, to ka tabbatar cewa bakwai da rabi zai baka, biyu da rabi din zai bata. In aka ce ma wannan yana cire amp 5 misali, to ka tabbatar cewa wutan da zai baka direct ba zai wuce amp 3.5 ba. In aka ce maka yana cire amp 10, ka ɗauka cewa bakwai ne kullum. Duk abin da aka rubuta a jiki ba shine zai fita ba, saboda dalilai muka ce kamar haka: allon sola yana buƙatan hasken rana wanda bata gaza ba kuma bata wuce 25 na ma'aunin ƙarfin rana, ma'ana Celsius da ake faɗa, kafin ta bayar da wutan da aka rubuta a jikinta. In kuma ƙarfin rana ya gaza haka, to ba zai bayar da abin da ake buƙata ba. Ku duba wani ikon Allah. Kun ga da rana sola yake aiki, amma duk lokacin da ƙarfin ma'aunin Celsius ya wuce 25, to ba zai baka wutan da ake so ba. Ya haske ranan ya fi ƙarfinsa. Duk lokacin da ya gaza 25 kuma ya yi masa ƙasa. To duk lokacin da ya ƙasa, shi ma zai ba da wutan kaɗan. Duk lokacin da kuma ya yi over, ya sama, shi ma zai ba da wutan kaɗan har ilau. To me ake buƙata? Shi ya fi so ne rana tsaka-tsakiya, kar ya wuce 25. Kaga kuma ba koyaushe ne ake samu, wataran zaka ga ya kai digiri 30, wataran 30 da wani abu, wataran 20 da wani abu, wataran ƙasa da haka. Dan haka ba zai taɓa baka abin da ake so ba. Wutan da yake so shi tsaka-tsakiya, irin yadda Bature ya rubuta masa, kar ya wuce 25 na ma'aunin rana. Kun ga ba koyaushe ake samun haka ba, don haka ba kai saka samu abin da ake so ba. Kamar misali dish, wannan faranti na dish din, lokacin da rana ya tsanani sosai, sai ka ga dish naka yana scratch, yana wasu abubuwa haka. Lokacin da aka yi gajimare, aka yi wannan kuma haka, shi ya fi so shi ma abin tsaka-tsakiya, domin wannan idon da yake ɗauko ma abu din yana tasirantuwa. To haka shi ma allon sola. Na biyu sai muka ce sannan kuma ƙura da datti su ma suna rage a wutan da allon sola take bayarwa. Don haka matuƙar akwai ƙura ko datti ko wani inuwa, ko da kaɗan ne akan allon sola, to ba za ta bayar da wutan da aka rubuta a jikinta ba. Kaga kuma ba za a rasa inda, musamman wajejenmu da ƙura ba. Matukar akwai ƙura ko da kaɗan ne akan allon, to shi ma fa zai ɗan rage maka ƙarfin wutanka ko da kaɗan ne. Abu na uku sannan kuma, in rana ta karkata gabarin tsakiyan a allon, shi ma yana hana allon a bayar da wutan da aka rubuta a jikinta. Duk lokacin da rana kun ga take kafin ta fita ta yi tsakiya da safe ƙarfe 6, 7, 8, ba za ka samu wuta mai kyau ba. Lokacin da rana ta zo tsakiya, 11 da wani abu, 12, sai ka kana samun wuta mai kyau. Lokacin da ta wuce kuma ƙarfe 2, 3, 4 kuma, sai kaga wutanka yana ƙasa, domin bai samu ranar da ake so ba. Don haka ma ake amfani da solar tracker. Akwai abin da ake cewa solar tracker, wanda akwai na Bature, akwai kuma in ka iya kaya abin nan ɗin kayan wuta project, za ka iya haɗawa. In ka ɗaura solar naka, duk inda rana ta karkata sai ka ga solan yana karkata yana bin ranan. To anan ne ake samun wutan da ake buƙata. Amma matuƙar ya kwanta a waje ɗaya kamar gunki ko an ɗaure, to ba yadda za ka samu wutan da ake so. Sai muka ce sannan kuma rashin yin amfani da waya mai kyau mai ƙarfi shi ma yana saka allo yaki bayar da wutan da aka rubuta a jikinta. Ma'ana, wani zai ɗauko wani siririn waya ko kuma irin waya mai ƙarfi ba flexible ba, waya mai tauri haka irin da ake sa wutan NEPA, to duk ba zai baka abin da ake so ba. Sai ka yi amfani da irin wayan da ake buƙata, flexible, kuma gwargwadon current ɗin da kake yake cirewa, gwargwadon wayan da ka samu mai kyau, gwargwadon current da zaka samu. Don haka a gaba akwai bayani akan waya, insha Allah za mu yi. Sai muka ce sannan kuma rashin yin amfani da waya, ko da yake mun faɗa. Haka kuma charge controller mai nau'in PWM shi ma yana rage wutan da yake a sauka a jikin allon sola don ya daidaita shi. Ma'ana, muna charge control kala biyu. Akwai PWM wanda yawanci mai araha shi muke amfani, to yana rage wutan solan sai ya zubar da sauran, sai ya baka sauran. Dama shi aikinsa kenan daidaitawa. To tun da zai daidaita, in ya ga yayi yawa zai rage, in ya ga yayi kaɗan kuma ba yadda ya iya. Sai muka ce don haka duk yadda aka faɗa wa mai karatu cewa allon sola iri kaza shi yafi ko ba zai shi yafi, to ba zai biya masa buƙata ba in dai shi ba masanin sola ba ne. Don haka dukkan allon sola in za ka yi amfani da shi, to dole ka zubar da 25% na wutan da yake cirewa. In ba haka ba, ba za ka iya haɗa sola mai kyau ba. Ma'ana, ko kai mai haɗawa ne da ake biyan ka professional, ko kai mai haɗawa a gida ne, duk allon da ka kawo ka tabbatar za ka iya zubar da 25%. Kar ka ɗauka zai baka 100% saboda dalilan da muka faɗa ɗin nan. To a nan za mu tsaya insha Allah. A zama na gaba, a darasi na gaba, za mu fara magana akan batir. Yanzu mun yi magana akan menene allon sola, Mun faɗi tarifinsa, definition ɗin, an ce ma allon sola kashi-kashi a sama mun faɗa. Sannan mun ce akwai nau'i na inganci ta wajen BB3 ko 4 ko 5. Sannan kuma ga yadda ake gane allon sola mai inganci. Sai dai muka ce karka damu da irin wannan, domin wasu da yawa masu sayarwan ma ba su san haka ba, balle ka je ka faɗa su baka irin wannan ɗin. Kai dai ka samu sola mai kyau ne, yana iya cire wuta, ka yi amfani da shi a matsayinka na talaka mai neman wutan da za ka yi amfani. To, za mu tsaya nan. Duk wanda ya kalli bidiyon nan, in ya ji daɗinsa, muna bukata ya mana like, yi sharing nashi, wasu masu karu su samu, domin mu samu almajirai da yawa. A yi subscribing domin ya ba mu karfin gwiwan ci gaba da darussa masu daɗi daɗi a gaba. A nan za mu tsaya. Namban mu na WhatsApp, kar a manta, shine 08027789545. Kana buƙatar tambaya ne, kana buƙatar littafin da baka da shi ne, insha Allah ta wajen zaka samu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.